Jama'a, ku taimake ni da yarana, jama'a, ku taimake ni, ku taimake ni jama'a da yarana.
Ku hau sama.
Jama'a, ku taimake ni, jama'a, ku taimake ni jama'a da ni da yarana, ku taimake ni, jama'a da ni da yarana, ku taimake ni jama'a, ku taimake ni.
Aradu ƙarya ne, da layi su ƙarya ne. Aradu. Aradu sai mun yanka su. Aradu sai mun yanka. Wallahi sai ka aradu sai mun yanka.
Hatara, hatara, hatara. Me nike gani haka? Nake me nike gani haka?
Yanka su za mu yi ranka ya.
Wai me nike gani haka? Me wani a hannu? Subhanallah. Kai hadda galan a hannunka? Me za ka yi da shi? Ku ƙona su. Ku ƙona su. To ku sani, wallahi ba zan ɗauki wannan ba. Ba zan ɗauki wannan ba, na ƙara maimaitawa. Kuna ji na ko? Ba zan ɗauki wannan ba. Menene amfanin zaman tare? Shin duk abubuwan da suka faru baya har yanzu ba za ku yi hankali ba? Ku kashe, ku ƙona. Yau duk yawancin guraren bautar da ku ƙona su. Gidajen ku ba ku bari ba, ku ƙona su. Gurin neman abincin naku ma ba ku ƙyale ba, duk kun ƙona su. Amma a ce har yanzu ba za ku canza daga irin wannan halayen ba? To ku sani. Ku duba. Ku duba ku. Ku sa iyalin ku cikin wahala. Ina liman? Wai shin dama liman haka kuke karantar da mutane irin wannan abubuwa?
Ni ban san inda suka samu wannan abu. Ayoyin Alƙur'ani sun yi magana akan a zauna tare, a zauna lafiya, ku zauna da maƙotan ku na zama lafiya lafiya. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fal khairu man yu'minu wa yu'minu billahi wal yawmil akhir kar aure su. Shirin ka in zai zama alheri ka zama lafiya, ku zauna lafiya. An ce ka zauna da maƙocinka ko da ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi. Amma kun zo kun yi watsi da kwaro, ni ban san da kuka kwaro. Kuma gashi kuna zuwa masallaci kuna sallah. Kuma sannan ne kukan zo makaranta ku. Ni ba koyarwa ba koyarwa da.
Ina fasto, ina fasto? Wai dama karantarwa da kuke musu kenan?
Sam, wannan ba karantarwa ba ne. Ku yanzu duk abin da ake gaya muku ba ku ɗauka. Eh? Kar ku manta ba, a cikin Littafi Mai Tsarki, cikin Corinthians, abin da an faɗa, Sura ta 13 aya ta 11 fa, cewa ta ya ku ’yan uwa, mace da namiji gaba ɗayan mu, maza da matan mu, da mu ƙaunaci junanmu mu zauna lafiya. Ba inda wani wuri da ya faɗa ya ce a zub da jini a wurin, amma kun yi abin da hannu. Koyarwar da mun ba ku kenan a cikin Littafi Mai Tsarki, kun ji an ce a zub da jini kenan. Ya yi daidai abin da kun yi? A'a.
To ku sani, in dai wannan addinan guda biyu mun yarda da su, kuma abin da suka karantar da mu kenan zaman lafiya, to ya zama dole zaman lafiya. Ya zama dole na ce zaman tare. Ba zan ɗauki wannan ba. Dole a zauna da juna lafiya. Dole mu zauna tare da junanmu, ko daga wani ƙabila ka fito ko kowane addini kake bi. Wallahi zaman tare dole ne, zaman lafiya dole ne. In kun yarda da haka, ku zo da makamai. Ku rungumi junanku da kyau. Shin ina jin mun haɗa kai wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu ta Kaduna, irin ɗumbin arzikin da ke ciki, ba za mu taimaki kanmu da kanmu ba? Shin wannan abin da muka yi ba zai sa mu zama duk wani inda arziki yake fito ba? Ƴaƴayen mu sami ilimi mai kyau, matayen mu samu wanda za su ji daɗi, su zauna zaman tuwa, su zauna zaman tare da mu. To ku sani, daga yau sai yau, zaman tare dole. Na ce zaman tare.
Zan